Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ahalullahi, ahalud dar hubbu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, ga mu a garin Kose, mun zo ziyarar inda Shehu ya zauna, inda Shehu ya fara rubuta diwaninsa a gindin wannan bishiya mai albarka, ita ce bishiyar mangwaro. Wannan bishiya ita ce inda Shehu yake rubuta diwani a ƙarƙashinta. Wannan a yan uwa, bari mu shiga daga ciki mu ɗauki hoton gindin wannan bishiya, saboda yan uwa wanda ba su samu zuwa ba su gani, su ziyara. Wannan shine cikin ɗakin Shehu wanda yake ɗan zama, yake ɗan hutawa. Ga 'yan uwa ahalullahi suna ta ziyara, suna shauƙi, suna jin daɗi a wannan ɗaki mai albarka na maulanmu sahibul himmati, sahibul fadilati, radiyallahu ta'ala anhu, maulanmu Shehu Ibrahim sahibul faida. Kun gani da 'yan uwa masoya Shehu Ibrahim suke ta gogoriyo, suke ta ture-ture, suna ziyara, suna neman madadi daga wurin maulanmu Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu. Wannan gado da kuke ganin shi kama haka shine gadon maulanmu Shehu Ibrahim wanda ke kwanciya. Wannan shimfiɗa ba ita bace asalin shimfiɗa da ke kwanciya kai, amma dai an ɗan sa ta, an sa ta ne. Amma wannan abu da kuke gani asali daman akwai shi, sai dai an canja wani yadin ne, yadda in ya kwanta sai ana juya shi, ana kaɗa shi, yana ɗan Shehu yana samun iska. Ga madubin Shehu, ga wannan bishiya da kuke gani kamar haka, ga ta bishiyar mangwaro. To wannan bishiya ita ce bishiyar da Shehu ke zuwa yake zama, yake ka rubuta diwani a ginin ta, fara rubuta diwani. Wannan bishiya kamar haka yadda kuke gani, wannan bishiya nan Shehu yake zuwa in ya gama al'amuransa yake ɗan zama a gindinta yake hutawa. Wannan shine bayan gidan Shehu. Nan gurin ya ɗaukan shi haka yake. Wannan shine bayan gidan Maulanmu Shehu Ibrahim Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuke ji ake faɗi. Wannan shine gadon Maulanmu Shehu Ibrahim Sahibul Faida da yake kwanciya a kai, yake ɗan hutawa a waje. To kun gan shi nan garin Kosa kenan. Wannan
Ya taso daga da ya koma Madina sai ya riƙa zuwa nan. Ya zo ma ya zauna nan. Har Larabawan Murtaniya su anan suka samu Shehu Ibrahim. Saboda su ne suka fara zuwa, suka fara ansa kiran Shehu, saboda Abdullahi Shanji wanda shi ya zo ya yi ma Shehu bayanan nan abin da ya gani da saƙon da aka bashi na cewa ya ajiye masahibul failati, in ya zo ya zo ya bashi. To da ya koma garinsu ya shaida ma 'yan uwan shi Larabawa, lallai ba ni bane sahibul failati, amma bayan bani nan zai bayyana a Senegal, a Kaolack, dan Alhaji Abdullahi ne. Bayan haka nan suka zo suka sallama mashi. Wannan haka yake, haka mafecin Shehu ne. Idan saboda shi yana jin zafi, in ya kwanta za a almajirai za su ta haka suna jan shi, yana da wani zare ne haka, in ana ja zai riƙa yin haka. Ba zan yi ba ne ba lokaci wani kaman hakki ne haka, kaman taburma, to yana yi mashi. In wannan ya gaji, yawa, in wannan ya gaji sai ya kwanta, sai wannan ya karɓa saboda zafi.
Wannan shine gadon Shehu ko?
Eh, wannan Nan ne gadon Shehu.
Gadon Shehu.
Amma ba wannan bane gadon, nan gadon Shehu Ibrahim. Wancan da wani madibi a nan baya, shi madibin na Shehu Ibrahim. Ba sai an yi rubutuwa, ai duk wanda ya je ya garau da Shehu idan shi ba zai makance ba. A gane? Amma Shehu ya ce duk wanda ya ga madibin zai tsufa da idan shi, za ka kai kamar shekara 100.
Zai yi ma in ka kalle shi kenan za ka cire gilas. Sai ku tawassuli saboda ba.